Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. Shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke haɗa shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka da ke kallon mu. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da wata baƙuwa a cikin wannan shiri kamar yadda muke kawo muku shi a kowane mako, wadda ake yi wa lakabi da Hajiya Amal Abdullahi, wadda ke nan cikin garin Katsina a tarayyar Najeriya. Hajiya Amal, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ta na gode.
Na'am. To a takaici masu kallon mu za su so su ji ga ki matashiya, kuma ga alama ke ma'aikaciya ce kuma ke 'yar kasuwa ce. Amma dai za mu so mu ji daga bakinki. Me kika fi ba ƙarfi da kasuwanci da aiki?
To, assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda ya gabatar da ni, sunana Amal Abubakar Abdullahi. Kuma ina ɗan taɓa kasuwanci sannan kuma ina taɓa aiki. So a gaskiya ba zan iya cewa takamaimai wanne ne ya fi ba, saboda kowanne yana da muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, sannan kowane mutum akwai abin da ya fi bawa muhimmanci.
Gaskiya. Na'am.
Shi kasuwanci abu ne wanda ya zamanto dole kuma ga mace ko namiji ko yaro ko babba ko tsoho.
Na'am.
Akwai irin kasuwancin da kowane mutum zai iya yi, zai iya tsintar kanshi a ciki kuma zai iya karɓar shi kuma zai iya taimakawa rayuwar shi.
Gaskiya ne.
Amma shi kuma aiki kaga akwai adadin iya shekarun da ya kamata a ci, musamman aikin gwamnati ko na kamfani haka. Akwai iya adadin da mutum ya kamata ya kai na shekaru sannan ya yi shi, kuma sannan akwai ilimin da wato qualification kenan da mutum ya kamata ya samu, sannan iya qualification ɗinka kuma iya muƙaminka.
Na'am.
So kowanne yana da muhimmanci gaskiya.
Kowane yana da muhimmanci. To a gare ki ba wanda ya rinjayi wani. Kina yin shi 50-50, 50-50. Wannan 50, wannan 50.
Kowanne dole ne, haka na ɗauke shi gaskiya.
To masu kallon mu, kun ji Hajiya Amal Abubakar Abdullahi yanda ta ba mu wato wata gudunmuwa akan yanda take gudanar da wato kasuwancinta da kuma aiki. To idan muka yi maganar lahiyar Najeriya, ƙasa ce mai ɗimbin albarka kuma ƙasa ce wadda take da daraja musamman ta fuskar kasuwanci da kuma ayyuka na yau da kullum. To idan aka yi maganar matasa a yanzu, wasu ba su san alƙiblarsu ba. Me ya baki sha'awa har kika shiga aiki kike kasuwanci a matsayinki na matashiya?
Kamar yadda na yi bayani da farko, shi kasuwanci dole ne.
Na'am. Dole?
Dole ne. Ya zama dole akan kowane ɗan adam kuma kowane ɗan Najeriya.
Na'am.
Abin da ya sa na ce dole ne, za ka buƙaci abinci, za ka buƙaci sutura, akwai harkoki na yau da gobe wanda dole kana buƙatar kuɗi suna shiga suna fita.
Me hujjarki? Na'am. Gaskiya ne.
So ya zama dole in dai kana rayuwa kuma kana so ka tsira da mutuncinka, dole ka nema kuɗi.
Na'am. Na'am.
Musamman ma yanda shi kasuwanci bai ce ga sai iya shekarun da za kake da shi ba za ka iya yi, ko kuma ƙarfi ko kuma iya adadin kuɗin da kake da shi, sannan kowane irin kasuwanci ne akwai iya abin da za ka iya farawa da shi.
Na'am. To wannan yana da nasaba da irin yawancin mata da muke da su a lahiyar Najeriya ta fuskar wato yanda ake barin su da marayu da kuma nauyi a bisa kansu in mazajensu ba sa nan ko sun rasu ko kuma sun rabu da su. To kina ganin a hikimarki ko kuma tunaninki, menene ke jaza irin wa'annan abubuwan musamman ga matanmu?
To, zan ɗan yi wata magana wadda za ta ɗan taɓa al'adar Malam Bahaushe.
Na'am. To.
To, al'adar Malam Bahaushe wata al'ada ce wadda a zahirin gaskiya bata cika ba wa mata dama su fita su je su nema 'yancinsu, su ƙwaci 'yancinsu ba ta fannin neman arziki ko sana'a da sauransu.
Na'am. Na'am.
Wanda a zahiri shi a gurin mijin Bahaushiya ko mahaifin Bahaushiya, wato namijin Bahaushe, yana ganin kamar cewa ai gata ne, ko kuma sutura ce, ko kuma kishi ne ya sa shi yake da wannan al'adar. To, zamani ya wuce wanda za a ajiye mata a gida a ce ba za su fita su nema ba saboda yau da kullum. Musamman yadda kai magana, ana barin su da marayu da ɗawainiya na yau da gobe. So yana da kyau a ce ana bawa mata dama su fita su je su yi ilimi, su zamanto mutane wanda za su iya kula da zuri'a idan nauyi ya hau kansu. Kuma su je su nema kuɗi, su riƙe kansu, su riƙe zuri'a su, har su taimaka wa iyalansu.
To na fahimce ki a nan, kila yawancin mata ba sa da ilimi sosai na shiga ayyuka ko kuma hulɗar kasuwa, shi yasa ake barin su a baya.
Gaskiya ne.
Shine magana ki. Na'am. To idan ana buƙatar a dawo da martabar shi ilimi da kuma inganci na kasuwar mata, yaya ya kamata a bi?
To, kamar yadda na ce, shi kasuwanci ya zama dole akan kowane ɗan adam. Haka ilimi wajibi ne. Kalmar farko da aka fara saukarwa da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Qur'ani, aka ce mashi iqra. Da aka ce iqra, yayi karatu kenan ko? A lokacin hikima ce wanda mu sai a hankali a hankali za mu dinga gane me yasa aka ce mashi iqra ɗin nan.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya yi ilimi baya taɓa taɓewa, kowane iri, ko na addini, kowane irin ilimi ne, ko ilimi ne na kwasar shara.
Gaskiya ne.
Ba zai taɓe ba. So saboda haka ilimi ya zama wajibi. Zai iya farfaɗo da martabar mata, su riƙe kansu, su taimaki al'umma, su taimaki iyalansu da komai da komai. Hanyar da za a bi kuma ita ce a ba su dama, a sa su a makaranta. Idan ana tura yara talla, talla ba wai ba kyau ba ne ba, amma lokacin makaranta su je su yi ilimin su, sannan sai su je su tafi su je su yi sana'a.
Na'am. To masu kallon mu, Hajiya Amal Abubakar Abdullahi kenan a birnin Katsina a tarayyar Najeriya. Kun ji dai yadda muke ta faɗi tashi da ita, musamman yadda take ganin cewa ga alƙiblar da ya kamata musamman Malam Bahaushe ya bi, da kuma yadda al'adarmu take, wanda kuma sai mun ƙauratar da wasu abubuwa domin cimma wata matsaya wadda mata za su sami inganci na rayuwa. To a ina mata, ina samari, ina kuma 'yan mata, ina kuma mutane na Afirka gaba ɗaya. Kuna ji yadda wata matashiya take wato zage damtse wajen gudanar da lamuranta ba tare da ta yi tunanin wani zai mata abu ko kuma ya za a yi ta yi abu ba. To Hajiya Amal, idan na fahimce ki, mata da yawa sukan kuka musamman ganin cewa iyaye ko kuma mazaje ne dalilin da ya sa har suke samun wannan rauni. To a nan kina ganin daga iyaye ne ko daga mazajen da ake aure ne?
Kamar yadda na ce, dole sai an koma gurin taimakawa mace da tallafa mata ta yi ilimi tun daga gidan iyayenta. Idan namiji ya zo auren mace ya ga cewa tana da ilimi ko tana kan neman ilimi, ai abin burgewar shi ne kuma abin sha'awar shi ne kuma taimakon shi ne ya ga ya tallafa mata ta yi ilimin nan kuma ta zamanto wata aba. So ina ga dai ni a nawa tunanin tun daga gida ne.
Daga gida ne. Nama Bahaushe ya ce taron gini taron zane. Wato an baro abin tun baya, tun farko kenan.
Gaskiya.
So al'adar Malam Bahaushe dama, kamar yadda kika faɗa cewa akwai alkunya ko kuma akwai kishi na mace ko kuma ɗiya, za ka ga cewa ba za ka batta ko ta tafi makaranta ba ko kuma ba za ka, to kuma takuratan da kai sai ya zame mata aibu a cikin rayuwarta. So Hajiya Amal, idan na fahimce ki, a ra'ayinki, ko kina da ra'ayin shiga siyasa?
To, wannan tambayar da kai mun ita, ina ga kai ne ko na nawa, gaskiya ba zan sani ba. Ban san ko kai na nawa ba ne da kai mun tambayar.
Muna da yawa kenan.
Eh.
To mun can ko daidai ko koya.
Ban san me yasa mutane suke min wannan tambayar ba. Amma ansar da zan iya bayarwa ita ce, zan so a ce mata sun shiga siyasa domin su ma su ba da gudunmawa.
Sa tana da kyau ga mace kenan. Na'am.
Gaskiya ina kira ga mata su fito su ma Su samu ruwa da tsaki a dama da su a ɓangaren siyasa, saboda ya kamata a ce mata sun ba da gudunmawa sosai a hidimar siyasa. Ni dai gaskiya, to ban sani ba ko nan gaba, amma yanzu dai bana siyasa, amma ina so in ga mata suna siyasa gaskiya.
Na'am. To ya Allah kila ke ma wata rana ki tsunduma cikin harkar siyasa. To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Amal Abubakar Abdullahi. Idan muka yi maganar yau da gobe ko ita ce kan sa wasu halaye su canja, musamman ga al'ummarmu. To kina ga cewa me yasa mata sukan shiga cikin harkar shaye-shaye, musamman a wannan lahiya? Na'am.
Wannan abu ne wanda kullum yana sosa min zuciya. Yana ɗaya daga cikin problems, ko in ce matsaloli da muke fuskanta, musamman a arewacin Najeriya. Ni 'yar arewa ce, kuma ba zan so in ga matan mu na arewa suna cikin irin wannan damuwa ba. Gaskiya shaye-shaye abu ne wanda ya kamata a ce an fara magance shi tun daga gida, wato daga iyaye da abokanai da gwamnati da duk wani wanda suke da hannu a cikin al'ummar jama'a. Yana da kyau a ga an tashi tsaye gaskiya, don shaye-shaye abu ne da yake gurɓata al'umma da zuri'a baki ɗaya. Abubuwan da suke janyo shaye-shaye a nawa tunanin shine akwai na ɗaya damuwa, akwai na biyu irin abota da masu yi, na uku kuma yana iya yiwuwa maybe mutum ya fara shan magani ya zo ya zamanto ya saba da shan magani, addiction kenan, wanda wannan ba damuwa ce take sa shi ba, kawai shan magani ne kai tsaye ba tare da prescription ba da sauransu.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske, Hajiya Amal. To idan aka dawo ta fuskar al'adu, kamar yadda kika faɗa a farko, ta ya za a yi a maido martabar akalar mata, musamman yadda mutanenmu suke fuskantar mata waɗanda suke da cikin zurfin nazari ko kuma rashin nazari na harkoki na yau da kullum? Ta ya za a yi gwamnati ko kuma wasu hukumomi kamar masu zaman kansu su ba da gudunmawa wajen ganin cewa an maido wannan martabar?
To, kamar yadda nake faɗa kullum, shi gyara mutum yana yi ne, yana fara shi ne daga kanshi kuma daga gida. Idan kana so ka ga abu ya tafi daidai, to ka fara setting kanka as an example. Ka fara yin wannan abin na kyau, sannan shi ne zai sa wani ya sha'awar ka, shi ma ya zamanto mutumin kirki. So ni a matsayina na 'yar ƙasa, as an individual kenan, kuma yana iya yiwuwa ina da wata dama ko wata baiwa ko wani, ya zan ce, dama dai misali wanda Allah ya bani. So mafi akasarin lokaci abin da ba mu cika yi ba shine muna kallon kanmu, muna kallon na kusa da mu. Ba ma hangen nesa most of times. In ba mutum ne ya zo ya ce maka ga damuwar shi ba, kaza kaza, ba mu cika kallon waje sosai ba.
Gaskiya ne.
So idan Allah ya baka dama ko ya take, maybe kana da ₦100 haka, kuma kana ganin kai you are okay, baka da wani damuwa. Wannan ₦100n in kana tara ta kullum kullum, a ce kullum kana da wannan extra ₦100 ɗin, za ka iya tara ta a wata nawa kenan? 3,000 ko? Za ka iya ɗaukan 3,000 nan ka kai ta gidan marayu. Misali kenan, ya danganta da samun ka. Za ka iya ɗaukan ta ka kai ta gidan gajiyayyu. Za ka iya ɗaukan ta ka kai ta gidan kaso, gidan yari kenan. Idan ni zan yi haka, kai ma za ka yi, wani zai yi. To ƙwarai da gaske za mu taimaka, kuma wanda suke bayan mu za su taso, su ma za su yi koyi da wannan aikin alkhairin da muke yi. So mafi akasarin lokaci za ka ga yawanci yanzu muna kallon kanmu ne. Duk abin da za mu nema, kanmu kawai muke kalla da na kusa da mu. Kuma akwai wanda suke buƙatar taimako sosai. In ka je neman su za ka same su ba tare da sun zo kawo kuka wurinka ba.
Na'am. To Hajiya Amal, idan aka yi maganar abubuwa ko kuma hidimomi na yau da kullum Walau aikin walau kasuwa, akwai nasarori akwai kuma matsaloli. Mu so mu ji wane irin nasarori kika samu, musamman yadda kika fuskanci kasuwa da kuma aiki.
To, ni har yanzu matashiya ce kuma har yanzu ban kafu ba.
Na'am.
Ina dai nema.
Amma dai tafiyar da kika yi, mun so mu ji ɗan tagomashin da kika samu.
To, ita rayuwa dole akwai abin da Bature yake cewa ups and downs. Duk abin da zaka nema, ba kuɗi ba ko menene shi, in dai zai taimake ka kuma alkhairi ne a gare ka, sai ka sha wahala, sai ka samu obstacles.
Gaskiya ne.
So za ka ga musamman gurin 'yan kasuwa, ɗan kasuwan da ka tambaye shi wanda ya kasance ya ci gaba, ya zamanto sananne, ya yi fice, in ya baka labarin yadda ya fara, abin zai baka mamaki.
Zai baka mamaki.
So kowane kasuwanci yana da faɗi tashi, kuma kowane abu a rayuwa yana da faɗi tashi. Amma abin da ake so, ana so mutum ya kasance na farko dai ya dinga addu'a, na biyu ya kasance zuciyar shi tana nan akan wani abin da yake nema, kuma zuciyar shi mai kyau ce.
Gaskiya ne.
Idan ka tsaya akan abin nan da kake nema, ka ɗauke shi kamar ibada, daga ibada sai shi, to za ka cimma burinka a rayuwa ko mun wahalar shi. In ka faɗi, ci gaba ne. Za ka miƙe, kar ka zauna ka ce shi kenan.
Na'am. To idan muka dawo a batun matsaloli, kin taɓa fuskantar matsala a game da kasuwa ko ayyukan da kike?
Taɓija.
Mun so mu ji ko da guda ɗaya ce.
Ni gaskiya na samu matsala, kullum ma a cikin samun matsala nake, amma ban ɗauke ta matsala ba, na ɗauke ta kamar kullum ina girma ne, ina ci gaba. Da farko tun a gurin karatu na ɗan samu naƙasu. Lokacin da na so na yi karatu, kaga ni likita na so na zama.
Ikon Allah.
To, abubuwa da yawa ba su bani ikon zama hakan ba, amma ban taɓa gajiyawa ba gurin neman ilimi, saboda a rayuwata abu ɗaya da nake so shine na ga na yi ilimi sosai.
Gaskiya ne.
So ban taɓa gajiyawa ba. Na samu naƙasu sosai.
Naƙasu.
Eh, na samu ups and downs.
Amma dai kuma baki fasa.
Amma ban fasa ba. Alhamdulillah, yanzu gashi nan na samu ilimin da nake nema.
Masha Allah.
Kuma ina ci gaba da neman shi.
Masha Allah.
Bangaren kasuwanci ma kuma haka. To amma kuma mutum ba zai haƙura ya ce ya daina ba.
Na'am. To a masu kallon mu, kun ji dai ta bakin Comrade Hajiya Amal Abubakar Abdullahi. Don na ji ana ce mata Comrade. To amma ta ma wuce Comrade. To Hajiya, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu, kun ji sai an jajirce kannan a zama wani. Ba a zama wani a haka nan. To Hajiya Amal, idan muka dawo ta fuskar shugabanninmu, suna da nakasu a tunani wajen ganin cewa sun tallafi al'umma ta wani bagiran. A wani bagiran kuma za ga cewa suna taimako, amma taimakon bai kai ma al'ummar da ake so. Ko menene dalilin haka?
To, gaskiya jagoranci ba ƙaramin abu ba ne ba, musamman gwamnati, kuma gwamnatin mu a yau. Da abin da aka ce wannan na jagoranci ne yana da hatsari sosai. Kuma a gaskiya ba a cika samun mutum da dukanmu 'yan adam ne. Ka fahimta? So we are not perfect. Bayan da za a yi kace za ka yi abu perfectly, musamman a ce abu na jama'a. Jagoranci ne na jama'a. Saboda haka akwai abubuwa da yawa da dama. Tana iya yiwuwa shugaba ne wannan yana da so ya yi abin arziki, ya taimaki al'umma shi da sauransu. To amma mafi akasarin lokaci za ka ga 'yan fadar shi kowa yana da ra'ayin da yake da shi.
Da yake so.
Yauwa.
Na'am.
So irin wannan abun gaskiya yana kawo rashin ci gaba a gwamnatance.
Nakasu.
Ya kamata a ce idan kai kana dan fadar ko shugaban kasa ne ko gwamna ko dan majalisa ko ma wani irin jagoranci ne, an wakilta ka ne saboda ka jagoranci al'umma, ba iya gidanka kawai ba ko abokananka. To sai ka kalli wannan al'ummar, musamman a democracy, a siyasance, kaga mutane ne suka fito suka yi zaɓe, suka yi sacrifice life ɗinsu da ƙuri'arsu, suna ganin cewa wannan shugaba ne da zai musu adalci da sauransu. To yana da kyau a koyaushe mutum ya tsaya ya dinga kallon wannan Jajircewar da mutane suka yi gurin tsai da shi, ya dinga duban al'ummar shi a koyaushe.
Jajircewa. Na'am. Na'am. To masha Allah. To a ƙarshe za mu so ki kira ga gwamnati da kuma masu hannu da shuni ta fuskar wato kula da musamman mata matasa.
Alhamdulillah. Aka ce mace uwa ko?
Na'am.
Uwar al'umma.
Uwar al'umma.
To, ni ina ganin duk duniya duk wanda zaka taimaka bayan mace ne da kuma matasa.
Ah, me yasa kika ce haka?
Ai shi yasa na ce ma mace uwa.
Gaskiya ne.
Idan ka taimaki mace, iyali ka taimaka gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan ka taimaki matashi, yana iya yiwuwa Allah ya bashi wasu shekaru da dama da zai yi a rayuwar shi. Ka fahimta?
Gaskiya ne.
Zai amfani da wannan taimakon da ka mishi shi ma ya gina al'umma, ya taimaki jam'iyya, ya taimaki jama'a gabaki ɗaya.
Tabbas. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So yana da kyau gwamnati a duk lokacin da za ta yi taimako ta kalli wasu ƙungiyoyi na mata ko matasa ta investing a ciki.
Na'am.
Akwai ƙungiyoyi da dama na mata, zaurawa ne ko wanda mijinsu ya mutu, widows da sauransu.
Widows, eh. Na'am.
In ka taimaki mace, ka taimaki al'umma. So ina kira ga gwamnati da ƙungiyoyi duk lokacin da Allah ya ba su ikon taimakawa al'ummarsu, su yi focusing sosai akan mata sosai da matasa.
Gaskiya ne. To a ƙarshe mu so ki ba da goronki musamman ga al'ummar Afirka, musamman matasa maza da mata. Sannan mu so ki kira ga wannan jinsin da muka faɗa, wato maza da mata, ki kira musamman kan waɗansu da dama sun dogara ga sai sun yi aikin gwamnati, aikin babu shi, babu kasuwa, kuma a zauna babu wani abin yi. Menene kiranki ko shawararki?
Da farko kirana ga 'yan Afirka matasa da mata da maza da kace shine, ni am always a proud African.
Na'am.
Wato ni ina kullum ina alfahari da zamanto da zama baƙar fata.
Na'am. Fata, na'am.
Yauwa.
Me yasa?
Eh to, akwai wani abu da zan yi bayan haka?
Ah, gaskiya, gaskiya ne Hajiya.
Zan yi alfahari da wani jinsi ne? Ai bai kamata ba.
A'a.
So ina alfahari da yanda Allah ya yi ni as a black African woman, black baƙar fata.
Gaskiya. Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda muna da daraja sosai a duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
So ina kira ga 'yan Afirka da Allah kowa ya dinga kallon darajar da Allah ya yi mishi, ya zamanto proud of black color ɗin shi.
Na'am. Na'am. Kuma za ga ɗan Afirka akwai fahimta da ƙwazo da ƙoƙari.
Mu 'yan baiwa ne ai.
Na'am.
So sannan ina kira kuma ga mata da matasa da Allah mu cire wani tunanin gwamnati in muka yi karatu gwamnati za ta ba mu aikin yi ko za ta taimake mu da sauransu ko wani zai taimake ka.
Na'am.
Ba wanda zai taimake ka a duniya daga Allah sai kai kanka.
Gaskiya ne.
To ka tsaya akan niyyarka ta gaskiya da abin da kake so ka zama, ka jajirce da addu'a kuma ka tashi ka nema.
To mun gode Hajiya Amal, ko kuma in ce Comrade Amal Abubakar Abdullahi Katsina ta Dikko ɗakin kara. To mun gode da gudunmuwar da kika ba mu a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. To ina matasa na Afirka da kuma na duniya gaba ɗaya. Kun ji dai matashiya Comrade Hajiya Amal yanda ta yi fashin baƙi musamman wanda ta yi nasaba da ilimi da kuma sana'o'i musamman da ayyuka da take gudanarwa. To mun gode Hajiya Amal. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu jalin zamun wannan shirin, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za mu kawo muku ci gaban wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru da kuma madadin ita Kwamarat Hajiya Amal da ta ba mu gudunmuwa a cikin wannan shiri na Duniyar Matasa. A madadin abokan aiki na da ke bisa na'ura da kuma dukkan wanda ya ba da gudunmuwa shirin nan ya zo gare ku, ni Musbahu Abubakar nake cewa mu wuni lafiya.